Lallai ɓoyayyun abubuwan da suke cikin masana'antar Kannywood za su razana ku. Wannan wata tattaunawa ce da ƙungiyar 'yan Hisba ta yi da jaruman Kannywood, wanda a ciki ne jarumin Kannywood ɗaya daga ciki ya tashi yake ta bankaɗo abubuwan da suke ɓoye a cikin masana'antar fina-finan. Shi dai wannan jarumi mai suna Abdallah Amdaz ya bayyana ɓoyayyun abubuwan da jaruman Kannywood ɗin suke yi a ɓoye a bayan kyamara. Na farko ya ce ɓoyayyun abubuwan da mutane ba su sani ba da yawa, waɗanda suka fi shahara a masana'antar Kannywood da kuma mafi kuɗi da kuma mafi faɗa aji a masana'antar Kannywood ɗin, yawancinsu wasu mazinata ne, wasu kuma 'yan neman maza, wasu kuma 'yan neman mata da dai sauransu. Waɗanda kuma suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne mutanen kirki a cikin Kannywood ɗin. Su kuma waɗanda suka fi shahara da dai sauransu, su ne ya bayyana su akan cewa yawancinsu wasu mazinata ne, wasu kuma 'yan neman mata, wasu kuma 'yan neman maza da dai sauransu. To tun ba yau ba dai mutane da dama suna jifan jaruman Kannywood da irin wannan kallo da shi jarumin Kannywood ɗin ya bayyana, wato Abdallah Amdaz. Ɓangaren karuwanci kuwa, akwai waɗanda da dama suke karuwanci a masana'antar Kannywood ɗin, wanda ya bayyana cewa kamar yadda mutane suke karuwanci a waje wayanda ba 'yan masana'antar Kannywood ɗin ba, haka su ma 'yan masana'antar Kannywood ɗin suke nasu karuwanci. Ya ƙara wa shugaban 'yan Hisba bayani cewa kaga kuwa ba ƙaramin aiki ba ne a ce za a shawo kan masana'antar Kannywood ɗin. Ya ce akwai fina-finai da dama wanda ya hana a kalle su a cikin gidansa, wanda da dama idan aka kamo su a cikin gidansa baya bari a kalla. Ya ce in dai har abu mai kyau ake yi a masana'antar Kannywood ɗin, to don me zai hana 'ya'yansa da matansa kallon fina-finai daban-daban, wanda har sai ya ma tace fina-finan da za a kalla a gidansa kafin a kalla? Irin dai makamanciyar wannan magana ta faru a kwanakin baya, wanda Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya fito ya caccaki masana'antar Kannywood ɗin. To daga ƙarshe dai shi dai jarumi Abdallah Amdaz ya ce ya san daga rana irin ta yau wanda yake tsaye yake yi wa shugaban 'yan Hisba magana na jihar Kano, wasu daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood ɗin za su ɗauki gaba da shi saboda ya tona musu asiri. Ya ce wasu daraktocin kuma da kuma furodusosi za su cire shi daga ayyukansu saboda ya faɗi gaskiya. Amma sai dai ya ƙara da cewa duk abin da yake yi yana yi ne saboda Allah, domin ya san cewa Allah zai tambaye shi a rana irin ta lokacin da ya tsaya yake riƙe da lasifika. Za a tambaye shi cewa an buƙaci ya faɗi gaskiya a masana'antar Kannywood, ya yi ƙarya, saboda haka ya fito ya faɗi gaskiyar abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. To da har yanzu mutane suna ta cece kuce da tsokaci akan wannan magana. Me za ku iya cewa game da abin da jarumi Abdallah Amdaz ya faɗa? Sannan idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Ka danna alamar share domin tura 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon. Yanzu na an sauke odar a baya daga Dubai da kuma Egypt, da kuma kayan lefe da ake haɗawa a farashi mai sauƙi. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ka iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Na bar ku lafiya.